Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, sunana Zainab Mai Agogo, ɗauke da ci gaban ƙayataccen labarin nan naku mai suna Rayuwar Banuja. Bayan Mahasin da Ashna sun gama hirarsu, sannan ta fice daga motar, shi kuma ya tafi. Mahasin yana shiga gida ya fara rawar murna, yana tunanin Asabar ɗin da yake gani kamar shekara. Dadi ne ya shigo ya ɗan taɓe baki ya ce, "Wani albishir aka zo mana da shi?" Juyowa ya ce, "Asabar Fatini za ta zo min da labari mai daɗi." Mama da ke shigowa ta yi murmushi, tana ƙara jin soyayyarsa a ranta da kuma dakon labarin da zai zo da shi ranar Asabar ɗin. Ta san dai koma menene, Fatini ta kusa bayyana. Ashina bayan ta zo gida a rasa wani irin farin ciki take ji. Gaskiya Mahasin na son ta da yawa. Zuciyarta ta ce bai kai Jadwal ba. A fili ta ce shi na daban ne ai. So uku nake masa, uwa, uba da kuma yaya. Haka Jadwal ya same ta ta yi zurfi cikin tunani. Ya zauna amma duk bata ji ba. Sai da ya shafa ta sannan ya ce, "Ashna." Murmushi ta saki lokacin da suka yi ido biyu. Ya ce, "Fati ya sanya kin fara shagala da ni, kullum sai tunani ko? So akwai zaƙi ko?" Tambayar ta yayi cikin sigar zolaya. Hannu ta sa ta rufe idanuwanta. Ya ce, "Ba wata kunya, ke da yanzu bacci ma baki da mafarki sai na Fati?" "La yaya," ta faɗa, sannan ya ce, "Ba wani la, ya kamata dai ya zo mu ga juna." To, ta ce cikin jin kunya. Suka ci gaba da hira. A ɗakin su Mahasin yau bacci sam ya kasa zuwar masa. Sannan ya kasa tarayya da Besti, duk yake yi kamar ya buɗe idanuwa ya ga Asabar ta yi. A ɓangaren Sobaid kuwa yana zaune ne a gaban sarki yana masa faɗan ya rage damuwa tunda an tabbatar Jina mutum ce, kuma ya dinga cin abinci, idan Allah ya so matarsa ce zai aure ta, zai tsaya masa, amma ya yi a hankali da mahaifiyarsa domin yana iya faɗawa hallaka muddin ya bijire mata. Murmushi yayi ya ce, "Jina matata ce ‘yar halak, ba za ta saka halacci da haramci ba, muddin muka haɗa fuska na san Jina za ta ce tana so na. Mamata mutuwata take so, ba ta so na, ta gaya min na zaɓa ko Jina ko ita, to ba ni da zaɓi, ina son kowa a cikinsu." Murmushi sarki ya yi ganin yadda iska ke wahalar da mai kayan kara. Sannan ya ce, "Ka rage azarbaɓi domin so baƙin kurma ne. Kwanci tashi, yau Asabar ta yi." Mahasin tun da duhun safiya ya tashi yana farin ciki, ya ɗauko farar shadda faratas mai kyalle, sannan ya ɗauko hula da takalmi sababbi, ya ɗauko agogo da kuma hankacif tare da turarurruka. Ƙarfe 2 kawai yake jira na rana. Ko da Shaima ta farka har ya shirya komai, nan ta saki dariya tare da cewa, "Kai, lafiya kuwa? Ƙarfe 7 fa." "Ba za ki gane ba ne bestie," ta ce lallai tare da miƙewa ta yi cikin banɗaki don wanke baki. Haka ma Ashna ta wanke kayanta na makaranta sosai. Jadwal shi dai kallo kawai yake binta da shi domin a daren jiya bata yi bacci ba, yana ta mamakin yadda so ya yi wa ƙanwarsa da baibai. Haka suka kasance kimanin ƙarfe 1 daidai Mahasin ya shirya, ya yi kyau sosai na ɗaukar hankali, yana taɓarin turare a jikinsa kamar sabon ango. Ita ma ta yi wanka tana shafa mai. Jadwal ya shigo ya zauna kusa da ita, bai dai ce komai ba har ta saka kaya, sannan ta ce, "Zo ka raka ni waje, na ji masifaffiyar can da ɗanta za su fita, kar ta hana ni tafiya." Ya ce mata mu je. Tana sako kafa Mahasin ya taka da zummar wucewa, tare suka ɗago ido cikin ido har suna jiyo numfashin juna. Suka kafe guri ɗaya, Jadwal da ƙarfe ya jawo Ashina, Mahasin kuma ya riƙe hannunta. Ainan take hannun Jadwal ya sauka a kuncin Mahasin, cikin wata irin murya ta ce, "A'a yaya," tana toshe bakinta da hannu ɗaya. Hujera ce ta fito, har yanzu hannun Mahasin riƙe yake da na Ashina bai saki ba, yayin da wasu jijiyoyin Jadwal suka bayyana ruɗu-ruɗu. "Me zan gani?" in ji Hujera. "Fatini," Mahasin ya faɗa cikin sarƙewar murya. A ruɗe ta ce, "A ina, Mahasin?" Jin kalmar Hujera, Ashina ta ƙwalla wata ƙara tare da yin baya. Cikin kaɗuwa Mahasin ya ce, "Fatini, Fatini," shi ma baya ya yi. Wani abu ne ya ziyarci zuciyar kamar an aza mata wani ƙaton dutse mai gumurzun zafi. Ta kasa ko motsi saboda tashin hankali. Jadwal shi ma daskarewa ya yi, kar dai ɗan Hujera ne Fati ɗin Ashna. Da ƙarfi ya ce, "Ina, ba shi ba ne, tur da bakar zuri'a," yana tofa yawo. Baƙin shiru ne ya ratsa mai cike da ruɗaɗɗen tunani.
Sai da suka shafe awa ɗaya babu mai ko motsi. Hujera cikin ranta take faɗar ko za ta mutu ba za ta bari Mahasin ya auri jinin Banuja ba. Shi ma Jadwal ya yi alkawari sai bayan ransa. Suna haka Ashna ta farfaɗo da wani irin kuka. Jadwal cikin wani irin kuka mai sarƙe masa magana ya ce, "Ashna, please kar ki ce min wannan shine Fati." Baki buɗe ta ce, "Shi ne, ka san shi ne?" Cikin hargagi ya ce, "Ni Jadwal nake umarni ga zuciyarki Ashna, ki goge tarihinsa, ki ɗauki haɗuwarku da shi a matsayin mummunan mafarki." Har yanzu idan ta buɗe suke suna tunkuɗo hawaye ba tare da kyaftawa ba. Maganar rabuwarta da Fati ji take yi kamar yana yanka zuciyarta. Suna haka Mahasin ma ya farfaɗo da cewa, "Fati, kar ki manta alƙawarinmu, muna tare da juna." Hujjara ce ta ce, "Ko zan yi yawo tsirara ba za ka haɗa jini da Banuja ba wallahi." Wani kallo ya yi mata ya fashe da kuka mai cin zuciya. Ta nuna Ashna da Jadwal ta ce, "Duk duniya ba ni da abokan gaba sai waɗannan da azzalumar uwarsu." Kafin Jadwal ya yi magana, Mahasin ya ce, "Ya isa haka mama, domin ne kike zagi ba su ba." Ya jawo gwiwa ya zube a gaban Ashna ya ce, "Fatini, kar ki damu da zancen mama, duk sanda aka yi shi salin alin babu cakwakiya baya taɓa yin daɗi. Sannan kar ki damu da maganan mama, ba ta da hurumin da za ta ce kar na aure ki." Yawo Ashna ta cika da baki ta watsa a fuskar Mahasin, amma ya shafo su da yatsunsa ya lashe. Ta rufe idanuwanta ta ce, "Ko zan tabbata ban yi aure ba, ba zan aure ka ba. Mahaifiyarka guba ce a zuciyata, ta bani gasasshen dutse a tafin hannuna." Zai yi magana ta ce, "Zuciyata ta ji kiran yayana, na tsane ka, na tsane ka." Nan zuciyar Mahasin ta harba wani tafasasshen jini cikin kwakwalwarsa tare da ɗauke numfashi. Kankame Jadwal Ashna ta yi yayin da Hujera ta yau kanta tana wani irin zufa na keta misali. Gabaki ɗaya komai ya tsaya mata cak, Jadwal ma wani irin kunci yake ji sakamakon riƙon da Ashna ta yi masa wanda ya hana zubar ƙwalla daga ƙwayar idanunsa, sai wani kololo ke taso masa a makogaro yana yin ƙasa yana dawowa sama da sauri-sauri. Me fassarar riƙon da Ashna ta yi masa? Haka zuciyarsa ke daka masa tsawa ta hanyar tambaya. Ita ma Ashnar kaifin zafin so take ji yana huda mata zuciya, shi yasa ta yi mugun kankame shi. Rayuwarta babu sauran haske. Ihun Fati take ji na dawo mata kamar ana tafasa dalma ana tsiyaya mata a maɗiga. Sai dai ta lashe takobin ko za ta mutu ba za ta tozarta Jadwal ba. Ta yafe Mahasin har abada. Daga sama wata zuciyar ta tuna mata cewa alkawarinsu, "Fatini, duk rantsi kar ki bar ni, ba zan bar ki ba. Zan mantar da ke rayuwarki ta baya. Kar ki manta girman alkawari." Da sauri ta rufe idanuwanta ta sake tuno haɗuwarsa a mota. "Fati, kai ne uban ‘ya'yana. Ki tuna wannan, duk soyayyar da babu cakwakiya ba kasafai take daɗi ba kuma ba ta da tarihi." Da ƙarfin gaske ta ce, "A'a, a'a, kuskure ne." Tare da sakin wasu zaratan hawaye masu ɗumi, ba sassauci sai raɗaɗi a fuska. Jadwal ji yayi duniya na juya masa, hasashensa ya zama gaskiya. Cikin kaɗuwa yake haɗa kalmomi masu ba da sunan Ashna tare da gangarowar hawaye, domin shi a tsammaninsa butulci Ashna za ta yi wa zancensa. Jin kalaminta na cewa a'a kuskure ne. Tsayin lokaci kowa da kukan da yake yi. Ganin bakin Jadwal a sake yana barin hawaye, Ashna ta ɗaga hannu za ta share, ya ɗaga mata hannu alamar ta bar su su kwaranya. Cikin rashin kuka ta ce, "Kwakwalwata dab take da hautsinewa da jini, ka yi gaggawar sanar min da kuskure na, don na yi yunƙurin gyara shi kafin na ƙara maimaitawa." Jawo ta jikinsa yayi yana girgiza kai, hawaye na zuba a fuskarsa. Hujera ba ta jin su bare ta gane me suke nufi. Hawayenta da ke bala'in rawa ta saka tana faɗin, "Ba yanzu ba, kai ne magajina, uban manyan jikokina. Me ya amfanin dukiyata a duniya Mahasin? Ka tashi Mahasin." Tana magana hawayenta na ɗiga a goshinsa, suna gangarowa cikin ramin idanuwansa. Ganin baya motsawa ta ɗaga murya cikin tashin hankali, "Ku taimake ni, wayyo Allah na shiga uku. Kai co da rayuwar da zan yi babu kai Mahasin, na bani na lalace. Ɗana tilo za su kashe min shi." Mutanen gidan ne suka farfito, sai yarfa hannuwa take yi. Duk ta ruɗe sai kuka take sheƙawa. A halin yanzu baka jin komai sai Mahasin saboda tsabar kuka da gigita. A mota aka sanya shi zuwa asibiti, amma kowa ya mika wuya, gawa aka ɗauka.
Kafin su tashi, Hujera ta juya ta ce musu, "Dukkan abin da ya samu ɗana ba zan yafe muku ba." Hallau ta yi umarnin cewa kar a bar su su gudu. Yaƙe Jadwal yayi ya ce, "Ke ƙaramar ƙaddara ke sa wa ruɗu, ni tawakkalina daga Allah yake zuwa. Babu wata rai da za ta hana ni tserewa idan na tashi, amma zan zauna, ni ne kishiyarki, kin raba mu da kowa, burinki ya cika. Hallau kin yi nasara, amma mafi girman kuskurenki baki shafe Jadwal a doron ƙasa ba. Butulu kawai tar da ahalin mayaudara, masu raba 'ya'ya da uwayensu. Na rantse sai na zama alaƙaƙai a cikin rayuwarki." Wani raɗaɗi ta ji, amma babu lokacin ɓatawa. Sai dai ta ɗauki alwashin sai Jadwal ya ƙasƙanta kamar yadda Banuja ta ƙasƙanta, babanta ya shafe a doron ƙasa. Da haka suka bar gidan, muryar Jadwal na kuwa a kunnenta. "Ni ne kishiyarki, mafi girman kuskure da kika aikata shine baki shafe Jadwal a doron ƙasa ba. Na rantse sai na zama alaƙaƙai a cikin rayuwarki." Har suka isa asibiti babu kwanciyar hankali tattare da Hujera, sai kuka take yi. Gashi har yanzu Shaima bata dawo ba. Emergency aka amshi Mahasin suka shiga da shi observation room. Bayan wasu awanni sannan likitoci suka fito, fuskar su babu yabo babu fallasa. Alamar dai basu cinki komai ba. Hujera hawaye har sun bushe mata. Tana zaune a waiting area cike da ciwon rai, kuma furucin Jadwal ya kasa gogewa, sai ganinsa take yi. Sai faman maimaitawa take yi. "Na rantse sai na zama alaƙaƙai a cikin rayuwarki." Junaid na gefe na kuka tamkar mace. Suna hango likitocin, Hujera ta miƙe, murya cikin maƙoshi baka jin maganar ta daidai, ta ce, "Doctor, ya jikin Mahasin?" Sunkuyar da kai yayi ƙasa ya ce, "Ku taya shi addu'a, matsalarsa daga zuciya ne, anything can happen." Bai ƙarasa ba, Hujera ta cire ɗan kwalin da ya mata nauyi, ta ɗora hannu a ka ta ce, "Wayyo, kar mu yi haka da kai likita." Mutane suka riƙe ta ana, "Haba hajiya, sai ka ce ba musulma ba." A rikice take cewa, "Mahasin." Shi da doctor tsayawa kawai yayi yana kallon al'ajabi, dan abin kunya ne ga mace mai irin shekarun Hujera ta dinga wannan sakarci, kuma wai abin takaici musulma. Da dai aka ga take yin shiru, sai kawai aka ce a shigar da ita ta ga ɗanta. Jikinta na ɓare suka shiga da ita, amma da sharaɗin kar ta yi hayaniya don zai iya mutuwa. Zani na neman faɗuwa amma ta kasa gyarawa. Riƙe dai kawai yake a hannunta, ko da ta shiga yana kwance ko motsi baya yi. Lokaci zuwa lokaci yake sauke numfashi. Kusa da shi ta matsa, murya ƙasa-ƙasa wanda babu mai iya ji sai Mahasin tunda yana numfashi ta ce, "Mahasin, ka tashi, kai ne rayuwata, idan babu kai babu ni." Kamar a mafarki yake jin muryar mama, amma baya iya magana. "Na tsane ka, na tsane ka" shine kawai ke dawo masa kwakwalwarsa. Tsayin mintuna jajayen hawaye suka baro idanuwansa. Cak kukan da take sanyi ya tsaya. A cikin zuciyarta ta ce, ashe ba ƙarya ba ne ana kukan jini? Tana haka ta ji magana na fitowa daga bakinsa. Da ta nutsu ta saurara sai ta ji yana cewa, "I love you so badly. I love you too much, Patini. Idan aka ce na zaɓa tsakanin numfashi da soyayyarki, zan zaɓi soyayyarki ko da hakan shine ƙarshen kalmata a duniya." Ƙara Hujera ta doka mai cike da tashin hankali, numfashinsu ya sake ɗaukewa lokaci ɗaya. Likitoci ne suka shigo suka sake duƙufa a kan Hujera da kuma Mahasin. Ana haka Shaima ta shigo asibitin cikin wani rikitaccen fakin. Bluetooth fari na maƙale a kunnenta ta fito. Junaid na tsaye na kuka, ta rungume shi ta ce, "Wai me yake faruwa ne, Peter?" Kawar da kai yayi gefe ya ce, "Mahasin." Cike da rashin girmamawa ta daka masa tsawa ta ce, "Me ya same shi?" Salatin jama'a kawai kake ji ana tsaye gumin illar gata, domin gata ne kawai ke bawa 'ya'ya lasisin abin da take so. Amma Junaid ko a jikinsa, rungume ta ma yayi ya ce, "Ba shi da lafiya, yana observation, yana neman addu'o'inmu." Da gudu ta taka matakalar benen da zai kai ta observation, amma likitoci suka hana ta shiga, tamkar mahaukaciya take roƙonsu, amma suka ce sai dai idan patient ɗinsu za a ba su. Dole ta haƙura ta ja gefe tana kuka. A gefen su Jadwal kuwa har yanzu suna nan a zaune ba su ɗaga ba. Kowanne ya yi kuka, har murya ta disashe shiru kake ji. Ga masu tsaro ta ko'ina, Junaid ya ƙara bazawa, wai idan sun yi yunƙurin tserewa a kama su. Haka dare ke ja, har ƙarfe 3 na dare sannan Jadwal ya miƙe ƙafafunsu. Ashna ta kwanta, amma ba dan bacci ba, domin tsakani da Allah da ta san Mahasin kowaye da bata karɓi shahadar sansa ba. Zafin hawayenta kawai Jadwal ya ji a cinyoyinsa, gabansa ya faɗi, domin ko dafin mutuwa baya sa hawaye zafi sai dai dafin so. Hannu ya kai daidai idanuwanta, cikin disashewar murya ta ce, "Zafi ko yayana, kar ka ji komai, kawai ina takaicin kaina ne da na bawa zuciyata damar sakewa da ɗan Hujera.
Wadda a mafarki idan na ganta roƙo nake kar na sake ganinta. Shiru yayi domin ya san Ashna ta faɗa ne don kar ya zargi komai, sannan cikin kuka ya ce, ba ki da laifi Ashna, ki daina takaicin kanki, amma ina roƙonki kar ki bari son jinin Hujera ya dame ki, domin abin ni kaɗai zai shafa, ki manta da kalamansa, duk ƙarya ne. Tashi ta yi zaune suka fuskanci juna ta ce, zuciyar yayana ta daina kokonto akan zuciyar da ta raina, domin na rantse awa 9 da suka gabata ba a sake maimaitawa sai dai wasu. Duk lokacin zuciyata ta shafe labarin Fati, ba za ta ƙara maimaitawa ba. Siraran hawaye ne suka sirnano masa. Ya kankame ta yana shafa gadon bayanta. Sannan cikin rawar murya ya ce, "You are very essential to me, I love you. Kowace rana ƙara gode wa Allah nake yi da ya bani ‘yar uwa kamar ke. Na gode da biyar ki Ashna, na gode sosai." Hannu ta yi saurin kaiwa ta toshe masa baki, ta ja majina ta ce, "San ban cancanci godiya ba yaya, kai ne mai sadaukar da rayuwarka domin na ji daɗi. Amma saboda na yi wannan abun kake gode mun, wallahi ban kai ba, bani da matsayin godiya. Ni rayuwata ma duka taka ce, sai abin da kake so nake aikatawa. Ka sarrafa ni yadda kake so yaya." Ta ƙarashe maganar cikin kuka. Shiru ne ya ratsa mai ban tausayi tare da musayar hannu gurin share hawayen juna da wani murmushi mai sirri. Haka suka kasance har gari ya waye. Mai sauraro, a nan za mu dakata da karanto muku wannan ƙayataccen labari mai suna Rayuwar Banuja, wanda Asminat Ziyan ta wallafa. Ku kasance da mu a shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.